Bari in yi sallah, in alwala.
Kai, kai, dogo, kai. Ci gaba da aiki. Zan raka shi ɓangare ya sha ruwa kafin mu dawo.
Officers, ku sa ido a kansu, zan raka shi ya je ya sha ruwa a gangare. Mu je.
Kanka kamar littafi. Kunan! Kana motsawa zan buɗe kanka. Za ka ga rashin soyayya. Na gaya maka. Zan buɗe kanka. Kunan! Kana motsawa zan buɗe kanka. Kana yin motsi zan buɗe kanka kamar littafi. Aikin ta kyau. Kai kuma waye?
Wannan ƙanina ne.
Wannan ba aikin ka ba ne. Wannan alƙawari na ɗauka. Kana motsawa zan cire kanka.
Kakka bari ne na ɓaci.
Yanzu zan cika alƙawarin da na ɗauka. Don alƙawari na ɗauka.
Kar ka bari raina ya ɓaci, ba na magana da.
Shi ma bari ka gani. Kana guduwa. Ka yi haƙuri. Yallaɓai. Ka yi wa girman Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka yi haƙuri. Kashe wannan bawan Allah da na yi, alƙawari na ɗauka. Kuma na yi alƙawarin ba zan saba alƙawari ba. Saboda wannan bawan Allah ya kashe mutane bila adadin. Ya sa mutane da yawa sun zama marayu. Ya sa al'umma da yawa sun rasa 'yan uwansu. Ya kashe mutane bila adadin wanda ba za a iya iyakance ma iyakarsu ba. Kashe shi da na yi, jihadi ne don in kashe shi. Na kuma zo na kashe shi ne don na ɗauki alƙawari, kuma ina so in je in kai shi. Kuma idan na kai shi, zan ɗauka maka wani alƙawari.
Duk bayanin da na kisan ko akasin haka ba shi ne zai sa in ƙyale, sai dai abu ɗaya da ka haɗa ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga bisani wani alƙawari za ka ɗauka?
Ina sauraron ka.
Zan ɗauka maka alƙawari cewa zan je in kai shi, kuma ni mai alƙawari ne, ba abin da na tsana. Kamar yadda na imani da Ubangiji mai girma da ɗaukaka, kuma san darajar zan kai shi, kuma idan na kai shi na cika alƙawarin da na ɗauka, zan dawo gare ka, zan kawo kaina gare ka. Saboda haka alƙawarin da zan ɗauka ke kai wa girman Allah, kai wannan rantsuwa da na yi, da wannan haɗa ka da Ubangiji mai girma da ɗaukaka da zan dawo ranar Laraba misalin ƙarfe 4 zan dawo, ko da 4 ta wuce daidai wannan lokaci zan dawo, ko da yamma ta shigo in Allah ya yarda zan dawo, ko da dare ne ba zan wuce wannan rana ba ne. Na ɗauki alƙawari.
Kamar yadda ka nema, zan bar ka, amma ka tabbatar ka cika mana alƙawari.
Zan cika alƙawari insha Allah. Ni mai alƙawari kuma ni mai gaskiya ne.
Tabbatar da ka dawo.
Na gode da wannan alfarma da kai.
Je ka. Je ka na ce.
Ku tashi ga sadauki nan, sadauki. Ku tashi ga sadauki nan, ku matsa ga sadauki nan. Sadaukin maza, ai sadaukin maza, sadaukin maza, shine sadaukin maza. Sadaukin maza, ku kauce ga sadaukin maza. Na ce ga sadauki nan, na ce mai alkawari ya zo. Ku tashi ga sadauki nan, mai alkawari ya zo. Sadauki. Ku tashi ga sadauki nan, sadauki. Ku tashi ga sadauki nan, ku matsa ga sadauki nan. Sadaukin maza, ai sadaukin maza, sadaukin maza, shine sadaukin maza. Sadaukin maza, ku kauce ga sadaukin maza. Na ce ga sadauki nan, na ce mai alkawari ya zo. Ku tashi ga sadauki nan, mai alkawari ya zo. Sadauki. Ku tashi ga sadauki nan, sadauki. Ku tashi ga sadauki nan, ku matsa ga sadauki nan. Sadaukin maza, ai sadaukin maza, sadaukin maza, shine sadaukin maza. Sadaukin maza, ku kauce ga sadaukin maza. Na ce ga sadauki nan, na ce mai alkawari ya zo.
Namijin duniya, namijin zaki. Hakika ka nuna min cewa kai namiji ne, inda har ka je ka ciyo wannan yaƙi.
Na gode Sadiqa da wannan kirari da kika yi da kuma wannan girmamawa da kika yi. Ni ma kin tabbatar min ke kuma kin tabbatar min kamar yadda na yi alƙawari na cika, ke ma za ki cika alƙawari a yanayin magana. Yanzu a halin da nake ciki, na ciyo wannan yaƙi, na kuma ɗauko gawan na kawo ta nan. Zan buƙaci mu je ni da ke ki gan shi, sannan in ɗauke shi in je in rufe.
Shi yasa na kawo. Amma ina so bakin ki ya zama kanin kafa.
A'a, ba na son ganin shi. Domin ganin shi ma tashin hankali ne a wajena. Tunda ya riga ya bar duniya. Ni ke da godiya, ba sai na gan shi ba.
Shikenan Sadiqa.
Kuma alƙawarin da ɗauka maka cewa idan har ka dawo za mu yi aure da kai. To na ɗauki aniyar cika maka shi.
Ya tabbatar min da cewa halayenmu kusan ɗaya ne da ke. Saboda a duk duniya abin da nake so ka yi alƙawari ka cika. Kuma gashi kin yi alƙawari kin nuna min zaki cika. Na gode Sadiqa da wannan ƙoƙari na cika alƙawari da kike so ki. Kuma na ji daɗi. Kuma haka nake son mutum. Kuma ina tabbatar miki na ƙara gaya miki cewa halayenmu sun zo ɗaya da ke. Dan ba abin da nake so a duniya fiye da kai alƙawari ka cika. In dai za ka yi alƙawari ka cika, fiye da yadda nake son.
Sadaukin maza. Sadaukin maza.
Na gode.
Sadaukin maza.
Ni ma na ji daɗin wannan amsa da na samu.
Sadaukin maza ku kauce ga sadaukin maza.
Zan je in rufe
Na ce ga sadauki nan na ce mai alkawari ya zo.
Duk halin da nake zan dawo.
Shikenan, Allah ya kare ka namijin duniya. Allah ya kare ka namijin duniya. Allah ya dawo min da kai lafiya. Sai an jima.
Sai na juyo.
Na ce ga sadauki nan na ce mai alkawari ya zo. Ku tashi ga sadauki nan mai alkawari ya zo. Sadauki.
Ah, yaya? Dama kana nan kayanka.
Wallahi ina nan Lami, ina ta gyaran tuta.
To, wannan ka yaya in ka gyara za ka bani?
Wannan tutan ita take nuna alamar ƙasata. Kuma wannan tutan idan na gama ba hannun wanda za ta je sai hannun Sadiqa. Saboda idan na yi tafiya za ta riƙa kallon tutan, idan na tashi dawowa za ta riƙa gane gane nan zuwa. Idan kuma ba zan dawo ba har sai na ɗan ƙara kwana 2 za ta gane ta ɓangaren tutan. Shi yasa nake so in bata. Kin gane?
Kenan yaya kana nufi in ka tafi ba za ka dawo ba?
Zan dawo mana. Zan dawo. Ai shi yasa na ce miki idan zan dawo za ta gane a jikin tutar. Kin gane?
To ni me za ka bani in ka tafi in dinga tuna da kai?
To yanzu abin da za a yi. Zan samu lollipop ko kuma in samu irin alawan nan in sai miki sai ki ajiye.
Wannan irin na 'yan birnin?
Eh.
To ai ni dai zai ƙara yana siya min ɗan kwali ranar kasuwa.
Au, kina son ɗan kwali?
Mm.
To ai idan kina son ɗan kwali sai in sai miki kawai, sai in haɗa miki ma da takalmi in sai miki.
To shikenan ya, na gode.
Ya rigima.
An jan gaya Umma za ka siya min ɗan kwali.
Ya rigima, ya rigima. Ɗannuwa ta ta kaina.
Haba. Sarauki, a gaskiya ni dai ban ji daɗin abin da ka faɗa ba. Haba.
Menene ko?
Ya za ka yi ka ce baka ji daɗi ko kuma ne za mu ce mu ba ji daɗi ba?
To wai shin wai wannan maganan jawabin da kake ka gaya mana ɗin nan, abun ya zo da rudani. Amma tambaya a nan shine, idan har ka tafi birnin nan suka kama ka suka ɗaure ka, ya sa kai da Sadika? Shin wai ka ci amana kenan ko kuma ka riƙe mata amana kenan a matsayin ka na sadauki?
Haka ne. Ai wannan ba wani abu bane. Kuma ina tunanin da izinin Allah yadda na je haka zan dawo. Zan je lafiya in Allah ya yarda. Babban tunanina shine mahaifiyata da ƙanwata da kuma ita Sadiqa. Kuma ina tunanin ai yadda muke da ku zan iya barin mahaifiyata da ƙanwata da ita Sadiqar a hannunku. Na san za ku riƙe tamkar mahaifiya.
To wai ma shin ka sanar da gwaggwa?
Wannan abu mai sauƙi ne. Idan har abokantakanmu gaskiya ne ba cin amana, Mun maka alƙawarin cewa za mu ɗauka mahaifiyarka tamkar mahaifiyarmu. Za mu kasance masu mata biyayya tamkar ita ta kawo mu duniya. Kuma za mu ɗauka ƙanwarka tamkar ƙanwarmu ne na jini. Kuma matarka za mu ɗauke ta tamkar 'yar uwanmu na jini. Saboda haka mu yi ma junanmu alƙawari dukanmu.
Ni na san haka. Na san dama ba za mu bari a ƙasa.
Gaskiya ne.
Gaba ɗayan mu yadda muke muna da alƙawari.
Ƙwarai da gaske.
Duk yadda aka taɓa ɗaya a cikin mu, kamar an taɓa kowa, kamar an taɓa shi ne.
Haka ne, a wannan karkarar mun ɗaura, mun zama tsintsiya tamkar maɗaurin ki ɗaya, mun ɗau alƙawarin za mu kasance masu haɗin kai. Ba wanda ya isa ya tarwaɗa mu. Saboda haka mu je mu sallah.
Dama wasu kaya ne na siyo miki, na ce na gani na ga za su yi miki kyau, na ce bari in siyo miki in kawo miki.
Kai, amma na gode sosai.
Yanzu na ce ba? Wai lokacin ni fa na ga sai ƙara tsawo yake har yanzu abin bai zo.
Ban ma tambaye ka ya shirye-shirye ba.
Wallahi ina nan ina ta yi. Ina ta yi. Umma ma ta bani wasu kuɗaɗe, ta ce ita ga nata gudunmuwan kaya kuma da sauransu.
Ya yi kyau haka.
Wallahi. Eh, ni na ga gaba ɗaya abubuwan sun ƙi zuwa, sun ƙi zuwa.
Jibi ne fa har ka ƙosa da sauri haka.
Wallahi ni ganin nake jibin nan kamar kwana kusan 200 nake ganin nake kallon su.
Amma in kai haƙuri, kwana 3 ai kamar yau.
Haka ne kuma fa.
In tambaye ka, wai a ƙauyen nan menene ya fi yau na tuna kurna? Tun ina birni ke jin labarin shi. Kaga na shigo ne, ya kamata in sha kurna.
Gaskiya ne. Yanzu kurna kike so? Buhu ɗaya kike so ko?
Buhu ɗaya? Sai ka ce ina zan kai shi? A daidai wanda zan iya sha kawai.
To ai mai sauƙi ne wannan, za a nemo miki kurna.
To shi kenan, na gode.
Wai ina Karima ne?
Ga ta nan tana tahowa.
Wa alaikum assalam. Ina gajiya? Ina gida?
Lafiya ƙalau.
Sannu, ya yau?
Lafiya ƙalau.
Ya su mama?
Lafiya ƙalau, wallahi Umma ne ta aike ni tun ɗazu baka ganni ba.
Allah sarki, yanzu ko nake maganan ki, ina gama maganan ki ashe kina hanya.
Hankalin ki ya kwanta kin gan ki ko? Ya, tuntuni fa take tambaya na wai ina za ta ganka, ina za ta ganka.
To ke kin ga laifi na? Soyayya ce fa ta sa haka.
Gaskiya. Ashe dai ina da ɗan matsayi a wurinta.
Sosai ma.
Shikenan, to na gode da wannan matsayi da aka bani. Ah, kin ga ba za mu daɗe ba tunda kin ce kina so ki sha kurna. Bari in ƙoƙari in je in nemo miki, in kawo miki yanzu ma. Tunda kin san ni duk abin da kike so zan yi ƙoƙari ina kawo miki ko?
Thank you.
Na gode. Ɗan birni. Sai na dawo, bari in je sai na kawo miki ko?
Sai ka dawo.
Ni gaskiya nake so ta zamo min sutura, yau addu'a nake Allah ya raba ni da ƙarya.
Ni gaskiya nake so ta zamo min sutura, yau addu'a nake Allah ka raba ni da ƙarya.
Ni gaskiya nake so ta zamo min sutura, wallahi addu'a nake Allah raba ni da ƙarya.
Mu gaskiya muke so ta zamto mana sutura, sai addu'a muke Allah ka raba mu da ƙarya. Lalayyo, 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 lalayyo.
Allah ɗaya, gwani mai duniya, sarkin samaniya, mai ƙasa bai ɗaya, shi yayi mutum da aljan da ba bai ɗaya. Ka ban iko ilahi in bi dokar ka bai ɗaya, a cikin su kar na ware na ƙi ko ɗaya. Ka amsa mani rabbana kar in sha wuya.
Mu gaskiya muke so ta zamto mana sutura, sai addu'a muke Allah ka raba mu da ƙarya.
Duniya me ke damu?
Samu sana'ar ƙarya dai ba riba ko ɗaya. Mai sana'ar ƙarya ko dai a ina yake, na tabbata kwa baya kwana lafiya.
Mu gaskiya muke so ta zamto mana sutura, sai addu'a muke Allah ka raba mu da ƙarya.
Duniyan nan lallai makaryaci shine mawahalci. A duniyan nan lallai makaryaci shine makaskanci. Duniyan nan kai can makaryaci mai jawa kai kaskanci tun a duniya. Idan mai shiryuwa ne alshirya.
Mu gaskiya muke so ta zamto mana sutura, sai addu'a muke Allah ka raba mu da ƙarya.
Allah da kansa shi ya hana ƙarya, mai yin ta baya ko zama lafiya. Manzan Allah ma ya hana ƙarya, to maimakon ta sai ya zo da gaskiya. Sannan ya umarce mu gaba ɗaya, mu mutu muna gaskiya, kar mu mutu muna ƙarya.
Mu gaskiya muke so ta zamto mana sutura, sai addu'a muke Allah ka raba mu da ƙarya. Lalayyo, lalayyo, Lalayyo.
La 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 la. Na gane duniyan nan duniya ne, na san kuma lahira ma lahira ne. Don haka ne kira ku mutane, ku tsaya da gaskiya daidai ne, don Allah mu bar ƙarya.
Mu gaskiya muke so ta zamto mana sutura, sai addu'a muke Allah ka raba mu da ƙarya.
Komai za ka yi faro shi daga gida. Manzon Allah da ya fara kira gida, da Nana Khadija ya fara uwar gida. A mawaka zan kira guda-guda, a zatona harshen su ba gargada, a zatona harsuna ba sa cika ƙarya.
Mu gaskiya muke so ta zamto mana sutura, sai addu'a muke Allah ka raba mu da ƙarya.
A jawabin ƙarya, a kira kan ƙarya, kan hana zancen ƙarya.
Lalayyo, lalayyo, lalayyo.
Mawaƙan Hausa, a kira kan gaskiya, a tsaya kan gaskiya, a bayanin ƙarya da aibin ƙarya. Ina makaɗan muna Hausa.
Mu gaskiya muke so ta zamto mana sutura, sai addu'a muke Allah ka raba mu da ƙarya.
Zai zo yau kuwa?
Tabbas zai zo, nan ne hanyar wucewarsa. Na sa an kashe mu jama'ata da ƙanina, yau ne ranar ɗaukar fansa. Ku kasance cikin ready.
Haka yake, oga.
Zan sa wannan, zan aika shi gidan aika mutum ɗin nan. Tabbas zan aika shi. Zan sa wannan.
Gaskiya ne.
Ni aiki na ba na sha idan na fito aiki na. Saboda haka kowa ya kasance cikin ready.
Gaskiya ne, oga.
Haka yake, oga.
Shikenan.
Sadika.
Na'am, Umma.
Da sabon nake so da ke? Wannan aure da aka ɗaura naki. Ina so ki zauna da mijinki lafiya. Kin ga zama aure ba zaman wasa ba ne. Ina so ki zamanto mai biyayya. Ki bi mijinki sau da ƙafa. Abin da ya ce ki yi, ki yi. Abin da ya ce ki bari, ki bari. Saboda kin ga tarbiyyar da aka baki a gidanku ba mummunan tarbiyya aka baki ba. Da haka ina so akan turban da aka ɗora ki, ki je ki ci gaba a kanta. Ba na son in ji cece ku ce a ɗakin mijinki. Kar ya ce eh ki ce a'a. Abin da ya ce shi za a yi. Sai dai in ya saba ma shari'ar musulunci, to shine ba za ki bi ba. Amma duk abin da ya ce miki har in bai saba ma shari'ar musulunci ba, to shi za ki bi. Kina jina da kyau? To abin da zan gaya miki kenan, dan Allah ki kula. Kin ji ko? Zaman aure ba zaman wasa ba ne. Kina jina?
Na gode, Umma, insha Allah zan yi ƙoƙarin yin haka. Kuma ba za a samu wata matsala ba.
To shi kenan, ni ma na gode. Allah miki albarka.
Amin.
Allah miki albarka.
Amin.
Na gode.
Assalamu alaikum. Amarya, amarya. Wallahi na dawo. Na san baki abinci ba yau. Ko? Na bi ta wurin Umma ne na ce an dan samu wannan dan abin taɓawa, na san cewa yau baki girki ba ko?
Gaskiya ne. Bara mu gani? Hai! Yanzu kazan ne sai da ka rabo Umma da shi?
Ai Umma ta daɗe tana kiwata kajin nan. Ta ce kawai saboda ta ga irin wannan rana za ta ta soya mana, ta ce za ta ta soya mana har kwana 7 za mu yi ta ci.
Shi kenan. Ya yi kyau. Ai yanzu za mu fara ci ko?
To ki ci mana. Haba amarya. Gaskiya amarya, ki yi ƙoƙari ki yi irin wannan.
Gaskiya zan ƙoƙarta.
Kina nufin kin ƙoshi? Kin fa san ki ci abin nan. Kin fa san ni zan je wurin Umma yanzu haka in ƙara. Wannan fa da naki ne saboda na ci ne kar ki ce ban ci ba.
Kenan ba matsala, zan yi ƙoƙari.
Zan je in ɗauki na nasi. To ni ma bari in je wurin su Nura. In ɗauki nasu a wurin Umma in kai musu. Sadiqa, na fito. Ina so in je in yi wa abokanai bangajiya ko? Kamar Nura da Aliko da Aminu. Ko ya kika gani? Eh, amma ma sai na fara zuwa wurin mama in gaishe ta. Ko?
Haka ne, amma ba za a da ni ba.
To, kuma shikenan sai in fita da ke.
Amma ai ya kamata ni ma in je in gaida mama ko?
Gaskiya ne. To mama idan kin tashi na yarda ki sai ki je ki gaishe ta. Ko?
Tare da ni kawai ba ka so mu jera.
Ba haka ba ne. Kuma daga yin abu jiya sai a ce mun kama hanya mun fita ai ta kallon ai ta kallon mu.
To shikenan. Sai ka dawo, Allah ya tsare.
Kawai in kika gaishe ta din sai ki dawo ko?
To shikenan.
Ni kuma zan je sai na dawo.
To sai ka dawo.
Me kike so a so miki?
Duk abin da ka siyo mu.
Irin
Sai ka dawo.
To in ka tafi kuma sai yaushe?
Umma, ina ganin idan na tafi insha Allah zan dawo.
Ka sanar da Sadaka?
Ban sanar da ita ba, amma ina ganin yau nake so in sanar da ita.
Don Allah ina son kai mata bayani yadda za ta fahimta.
Shikenan Umma, zan iya ƙoƙari na wajen in mata bayani yadda za ta gane ta kuma fahimci abin da zan faɗa mata.
Idan ka je ka shantake kai ta zaman nan. Don Allah a kula, kaga ka auro 'yar mutane. Aure fa ba abun wasa ba ne. Kar ka je ka ji daɗin zama kai ta zama ka saki jiki.
Gaskiya ne. Umma, zan kula insha Allah. Duk abin da kika san kin faɗa ɗin nan zan yi iya ƙoƙari in ga haka bai faru ba. Insha Allah zan dawo kan lokaci, zan kuma kula na bar ta ɗin. In Allah ya yarda.
In ba na son a ji kunya.
Ba za a ji kunya ba Umma insha Allah.
To shikenan.
Zan yi iya ƙoƙari.
Furen da aka dama yana nan, ki ɗauko mara ya sha, ya samu ya sha.
To shikenan.
Maza ki ɗauko mishi.
Au. Umma ki ce har aka dama aka aje mu. Ni na san ana ji da ni.
Don Allah ka kula.
Shikenan Umma.
Kuma in ka tafi ka rinka tuna ka bar iyali a gida.
Shikenan Umma.
Don kaka je ka saki jiki ka ji daɗin zama.
Shikenan Umma, ba za a ji kunya ba.
Allah isa.
Umma, na gode da wannan kulawa da ake bani gaskiya.
Na amfanin mahaifiya kenan a gida. Uwa ta gari ke sa 'ya'yanta a kan hanya. Ta nuna musu abin da ya kamata da abin da bai kamata.
Gaskiya ne.
Allah zai sa mu dace.